الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin karatunmu na littafin Al-Muwatta lil Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu. An ce za mu tashi Kitabul Mudabbar. Wata mudabbar al-mu'taqu an dubrin, wato shine wanda mai shi maulansa zai ‘yanta shi bayan rasuwansa, cewa idan na rasu wane bawa na ya ‘yantu. Wannan yana cikin uqud na irfaq na mukarama, wato shi ma yana cikin mu'amala na kyautatawa, amma in an lura ba shi ba asali ba ne, mukataba shi a cikin shi muka lura akwai sashi na act na mukayasa, akwai sashi na act na mukarama, amma shi wannan babi ne kawai na ‘yantawa kai tsaye, amma ‘yantawa bayan rasuwa, asalin shi ‘yantawa daga thuluthi a babin wasiya, don duk abin da mutum zai tasarrufi a cikin dukiyansa kamar yadda muka sani bayan rasuwansa, to shari'a ta yadda masa ya tasarrufi cikin sulusi ne. Ko da yake wasu sun tafi akan a'a, min ra'si malihi jami'a, watan daga dukkan dukiyansa zai iya tadbiri ya ce idan na rasu bawa na wani ko bayina gaba ɗaya sun yantu, amma dai asali daga sulusi ne wanda yake shine abin da shari'a ta yarje ma mutum wasiya a ciki. Babul qada'i fil mudabbar. Haddathani an Malik annahu qala: al-amru indana fi man dabbara jariyatan lahu فولدت أولادا بعد تدبيره إياها، ثم ماتت الجارية قبل الذي دبرها، إن ولدها بمنزلتها، قد ثبت لهم من الشرط مثل الذي ثبت لها، ولا يضرهم هلاك أمهم. فإذا مات الذي كان دبرها فقد أتقوا إن وسعهم الثلث. Wato wannan ga nan an ruwaita daga Imam Malik ya ce, lamari a wajenmu, wato yana nufin a fuqaha'ul amsar, ko da ke ina zaton Abu Hanifa ya saba a cikin wannan hukuncin. A fiman dabbara jariyatan, a cikin mutumin da yana da baiwa sai ya ce idan ya rasu wannan baiwan ta ‘yantu. Tadbir al'ada ce da akwai ta tun asali a cikin al'adar Larabawa, ba musulunci ya zo da shi ba. Tun asalinsa al'ada ce sananne Larabawa suna yi. To idan mutum yana da baiwa sai ya ce idan na rasu ta ‘yantu, sai ta haifi ‘ya'ya bayan tadbir. ‘Ya'yan da ta haifa bayan ba da an dabbara, tana da miji wani bawa ko tana da miji ma ɗa, ko ma ta haifi ɗa daga zina, wal iyadu billah, wal iyadu billah, Allah ya kare mu. Sai kuma ta zo ta rasu kafin wanda ya dabbara ta, watan kafin shi mai gidan da ya tadbir din. To ai kaga tun da ya tadbirinta da ita da abin da ke cikinta, ai duk sun shiga cikin wannan akadin ko? Kaman ka sai sanuwa ce tana da ciki ko abin da ke cikinta, ai kaga yulhaqu biha, za a jingina shi da ita ko? To haka wannan shi ma. Dan haka ɗan da yake cikinta duk da ta rasu ita kafin mai gidan nata, kuma sharaɗi shine wanda aka yi tadbiri ya rayu bayan wanda ya tadbiri, tunda abin ba zai zama sariyal fi'ili, wato sariyal maf'ul, ba zai zama an fara aiki da shi ba sai bayan rasuwa, tunda wasiya ne.
Babin wasiya ne. To amma a nan tunda ta haifi ɗa ita ma bayan tadbirin, ba kafin tadbiri ba, ɗan da ta haifa kafin tadbiri hukuncinsa daban ne, munfasil anha. Sai ta rasu kafin wanda ya yi wannan tadbiri ɗin. To inna walada bi manzilata, shikenan ƴaƴanta za su hau matsayinta. Ita ta rasu, amma ƴaƴan da suka ta haifa sun zama su ne mudabbarun ɗin. Yanzu in mai gidansu ya rasu, shikenan sun ‘yantu. Ina fatan mun fahimta. Qad thabata lahum min ash-sharti mislu alladhi thabata laha. A irin kwatankwacin sharaɗin da aka yi da ita, to ita ma su ma yanzu wannan sharaɗin ya hau kansu. Tunda dama ‘ya'ya suna bin ta uwarsu a cikin bauta da ‘yanci a irin wannan yanayi. Inna waladaha bi manzilatiha, okay. La yadurruhum halaku ummihim. Mutuwan mahaifiyansu ba zai cutar da su ba a ce ai da ita aka alkawari kuma ita su ta haife su daga baya, don haka su suna nan bayi. Ko da yake mai tadbiri zai iya dawowa daga tadbirinsa. Mutum zai iya cewa ya wane bawa na intacce ne, daga baya zo ya fasa, amma da sharuɗa a wajen malamai. Saboda hadisin wannan Nasrani ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai da shi bayan tadbir. To malamai suka tafi akan cewa zai yi mutum ya tadbir, kuma ko da yake wasu suka ce a wannan mansuhi ne, kaman hukuncin sai da ummul walad. Ummul walad da farkon farkon musulunci ana saida ta, amma daga baya ta zo ta zama ba zai yi a saida ta ba. Da mace ta haifa ma mutum ɗa, shikenan baiwa wato, shikenan ta ‘yanta kanta, jira take ya rasu kawai, dole ta zama ‘yantacciya, ba zai iya saida ta ba. Ko da yake an yi maganganu da yawa akan wannan, amma dai wannan shine kauli da malamai suka yi ijma'i akan shi, sun ce ijma'i ne ba da ikhtilaf. To haka shi ma sai da mudabbar ne, wasu suka ce a'a ai mansuhi ne, wasu suka ce a'a za a iya sayarwa amma a yanayi wanda yake irin akwai, kamar misali mutum ya yi iflasi, ya shiga hali na ya zama broke, ko kuwa a bashi ya yi mashi yawa, ko ya shiga wani yanayi bai da lafiya, yana buƙatar kuɗi ya je asibiti kuma bai da komai sai wannan bawan da ya yi tadbiri, to zai iya sai da shi a duka waɗannan yanayi. Wasu kuma suna ganin a kowane yanayi ma zai iya sayarwa, ai nashi ne, zai iya dawowa daga abin da ya sharadi. To amma al-muslimuna ala shurutihim. Fa idza mata alladhi dabbaraha faqad ataku in wasi'ahum thuluth. Idan wanda ya tadbirinta ya rasu, wato mai gidan nata kenan, ita wannan uwar ƴaƴan da ta riga ta rasu, to idan shi ma mai gidan ya zo ya rasu, to ƴaƴanta sun ƴantu, matuƙan suna cikin sulusin dukiyansa, ba su wuce sulusi ba. Idan kuma sun wuce sulusi, to babu laifi a ba su dama su je su nemo kuɗin da za su fanshi kansu da raguwa, sai a ce to sulusun ku ya ƴantu, watan kaman sashin ku ya ƴantu kenan, to ku je ku nemo kuɗi ku fanshi kanku da ragowan sashin. Ina fatan mun fahimta. Wa qala malikun kullu dhati rahimin fa waladuha bi manzilatiha in kanat hurratan fa waladat ba'da itqiha fa waladuha ahraru wa in kanat mudabbaratan aw mukatabatan aw mu'taqatan ila sinin aw mukhdamatan aw ba'daha hurran aw marhunatan aw umma waladin فولد كل واحدة منهن على مثال حال أمه يعتقون بإتقها ويرقون برقها. إمام مالك يتي duk wacce take wato da mahaifa take haihuwa, wato duk wacce take ita tana da abin da ta haifa ko abin da za ta haifa, sawa'un yana cikin ciki ko an haife shi, to ɗanta yana matsayinta ne, ɗan da ta haifa na cikinta yana matsayinta ne, ɗan da yake cikin rahim ɗinta. Idan ta kasance ‘yantacciya ce, sai ta haihu bayan an ‘yanta ta. Misali, da baiwa ce, sai aka ‘yanta ta, bayan ‘yanta tana da ɗa a cikinta, sai bayan ‘yanta ta sai ta haihu, shikenan ‘ya'yanta sun zama ‘yantattu su ma. Fa waladuha ahraru. Wa in kanat mudabbaratan, idan ta zama mudabbara ce wacce aka yi tadbirinta, aw mukatabatan, ko wacce aka mukataba da ita, je ki kawo kaza kin ‘yantu. Aw mu'taqatan ila sinin, ko kuma wadda aka ‘yanta ta zuwa wasu shekaru, nan da zaki hidima shekara 3, bayan shekara 3 kin ‘yantu. Kaga bambancin shi da mudabbar, sai bayan rasuwa shi. Shi ko mu'taq ila sinin, an ‘yanta shi ne, an ba shi shekaru ne, in yi wani hidima na wasu shekaru to shi kenan zai zama ‘yantacce. Au muhdamatan, wato mu'taqatan ila sinin, sawa'un babu hidima, kawai a ce nan da shekara kaza ka ‘yantu. Au muhdamatan, ko wacce za a sa ta wata hidima, wasu hidima na wani lokaci, in kai kaza, ba a sa lokaci ba, in kai kika yi kaza kin ‘yantu misali. Ko a'a, ga kinan an sa ki misali, sai a ce ga gona nan, idan ko ga gida nan, ga gini nan, kai ka iya gini, in ka gama gina wannan gidan ka ‘yantu. Kaga shi ba zuwa wani lokaci ba ne, an baka wani hidima ne, idan kai injazin sa shikenan ka fanshi kanka. Au ba'dha hurran, ko a'a, an ‘yanta wani sashin ta ne. Mun san dai maganganu, yi magana da yawa akan ‘yanta sashin bawa ko a wajen malaman Malikiya, musamman Imamu Shafi'i, ina zato ya tafi akan yuyuwan bawa ya zama rabin shi ‘yantacce, rabin shi ko wani sashin shi ba ‘yantacce ba. Amma a wajen malaman Malikiya ka'idar ita ce sai dai idan wanda ya ‘yanta shirk ɗin nasa mu'sir ne. Ko amma saboda hadisin man ataka shirkan lahu fi abdin ko quwwima alaihi. Idan mutum yana da mutane biyu suna da bawa, sai ɗaya ya ce ya ‘yanta rabansa, to wannan wanda ya ‘yanta rabansa za a yi masa valuing, matuƙar yana da kuɗi, za a yi masa valuing ragowan bawan, raban ɗayan kenan wanda ba shi ba, shi kenan sai ya biya, sai wannan ya zama shi ne ya ‘yanta, sai bawan ya zama maulansa ne. To amma akwai yanayi dai da yawa da bawa zai iya zama sashin shi ‘yantacce ne. Ya fanshi sashin kansa, ko mace ta sashin ta ya zama ‘yantacce, saboda kila wanda ya ‘yanta ɗin a mu'sir ne, ba da yanda zai iya biya. Ko kuwa an ‘yanta ne cikin sulusi kuma ba a istigraƙin sulusin ba, kamar misalin da muka bayar ɗazu. Mutum ne ya ci ya yi wasiya cewa a bawansa mudabbar in ya rasu ya ‘yanta shi, sai aka duba a mazhaban fuqahul amsar, sai aka duba sai aka samu kuma abin da ya rage, wato ya bari bayan rasuwan shi, kaman bawan shi ne rabin dukiyansa gaba ɗaya. To kaga a nan za a ce bawan ya ‘yantu da sulusi a ƙauli mafi rinjaye, ya ‘yantu da sulusi. To ragowan bambancin kamar sudus kenan ko? To zai zama sai ya je ya nemo. In ya je ya nemo ya bayar, to shi ya ‘yantu. Kaga dai shi ma har yanzu ya zama ‘yancin shi ba cikakke ba ne. Au marhunatan, ko kuma wanda aka ba da ta rahan, jingina. Babin rahan yana da matuƙar muhimmanci, yana buƙatar a sami lokaci a karanta shi, saboda yanzu mafi yawan mu'amalan banki na musulunci yana da alaƙa da shi. Ko? Yana da alaƙa da shi. Irin in za ka ba da wani abu, abin da a wancan conventional ake ce ma collateral ko? To saboda haka yana da kyau a fahimci babin rahan sosai. Da muna ganin shi kamar an bar yayinsa, to amma yanzu ya dawo da ƙarfi ƙwarai a cikin mu'amalan kuɗi na musulunci. A umma waladi, ko kuma ta zama ita uwar ɗa ne, amma definitely a nan ka san ba ana nufin uwan ɗan mai ita ba, dan uwan ɗan mai ita ba yanda za a yi ɗanta ya zama raƙiƙ, ko ba haka ba? So tunda aka ce kullu wahidatin minhunna ala misali hali ummihi yatiquna bi itqiha wa yariquna bi riqiha, kaga an san umma waladin Ba ana nufin umma waladil mu'tiqi ba. Ban san ko an fahimce ni ba. Domin umma walad, ita umma waladil mu'tiqi ai ƴaƴanta ƴaƴa ne kaulan wahidan daga haihuwansu, ba wani maganan cewa ita tana nan raƙiƙa. Ko me ake kiranta, sadaka ko? Ita tana nan raƙiƙa, amma ƴaƴanta ƴaƴa ne, ƴaƴan babansu ne. So ana nufin umma waladin, kamar misali mutum yana da baiwa sai ya aura wa wani. Ta haifi ƴaƴa, kaga ƴaƴanta bayi ne. Ko na mai ita, sawa'un wanda aka aura ma ɗa ne ko bawa ne. Matukan da sanin shi ya aure ta a matsayinta na baiwa. To amma to irin wannan ne za a ce ya atiquna bi itqiha wa yariquna bi riqiha. Idan tana ta entu sun entu, idan tana bawa baiwa su ma suna bayi. Wato to duka waɗannan ƴaƴansu suna bin uwarsu ne. Ina fatan mun fahimta. Duka ƴaƴan suna bin uwarsu ne. Idan mahaifiyarsu tana baiwa suna bayi, lokacin da ta zama ta ‘yantu su ma sun ‘yantu. Qala Malikun fi mudabbaratin dubbirat wa hiya hamilun wa lam ya'lam sayyiduha bi hamliha inna waladaha bi manzilatiha wa inna ma dhalika bi manzilati rajulin a'taqa jariyatan wa hiya hamilun wa lam ya'lam bi hamliha. Imam Malik ya ce a cikin matar da aka yi tadbirinta, wato aka ce idan an rasu ta zama ‘yantacciya, alhali lokacin da aka yi tadbirin nata kuma tana da ciki, kuma mai gidanta bai san cewa tana da cikin ba. Ya ce, to inna waladaha bi manzilatiha, ɗanta da yake cikin cikinta yana matsayinta, shi ma idan ta ‘yantu ya ‘yantu, in tana cikin bauta yana cikin bauta, ya ci kuna bi itkiya wa yarikuna bi riqiha. Ya ce wa inna ma zalika bi manzilati rajulin ataka jariyatan lahu wa hiya hamilun lam ya'lam bi hamliha. Ya ce to me bambancin wannan da mutumin da ya yanta baiwarsa mai ciki dan bai san tana da ciki ba? Ai ba zai iya cewa a'a dan nawa ba ne, dan shi bawa ne, na riƙe shi ba, tunda ya yanta ta da ita da abin da ke cikin ta duk sun zama yantattu. Qala Malikun fa sunnatu fiha anna waladaha yatba'uha wa ya'tiku bi itqiha. Yace a sunna a cikinta abin da yake sunna shine ɗanta yana binta kuma yana ‘yanci da ‘yancinta. Kalman sunna a nan yana nufin abin da aka sani aka saba da shi. Wanda yana cikin abubuwan da kamar yadda muka sani kalmomi ko mustalahat. Za ka bani agogo? Ka lura ina ta neman lokaci ko? Mustalahat a harshe suna ɗaukan sabbin ma'anona, suna ɗaukan sabbin ma'anona gwargwadon zamani. Wannan muhimmin magana ne. Zan ba da misali da hadisi sahihi, ba mu bar kalman sunna tukuna. Hadisi sahihi. Imamu Malik shi ya tara Muwatta, ko? Littafin sa ne. In muka lura a ciki zai kawo hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kawo wasu marfu'ai, zai kawo wasu mursalai, zai kawo wasu maganganun sahabbai, wasu maganganun tabi'ai, wasu ya ce kawai lamari a wajenmu, wasu ma yi babi guda kaman wannan bai ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ingancin magana a zamanin Imamu Malik, abin da a wajen Imam Malik ake kira ingantacce, mu riƙe wannan maganar da kyau. Abin da a wajen Imamu Malik ake kira magana ingantacce, ba shi ne abin da mu muka sani yanzu magana ingantacce. Wannan yana cikin abin da ya haifar da iskali sosai. Malaman da suka zo suka yi ta'arifin hadisi ingantacce da ta'arifin da aka yi masa daga baya, a hadisin da yake ya isnadin shi ya yi ittisali bi naqli da naqlin adilai dabitai daga makamantansu tun daga asalin isnadin har ƙarshen shi, kuma babu shuzuzi, babu illa a cikinsa. Wannan ta'arifin Imamu Malik bai san shi ba. Da shi lokacin da yake tara Muwatta. Ban san ko an fahimta ba. Wannan tarifi ne da wasu suka zo daga baya suka kalli littafai irin na su Imamu Malik, sai suka natsu, sai suka fitar da tarifi. Don haka gwargwadon wannan tarifin za ka iya zuwa hadisin da Imam Malik ya fi ji da shi a littafinsa, amma saboda ya kawo shi mursali sai ga bai hau kan wannan tarifin ba. Misali nake bayarwa. Domin shi Imamu Malik lokacin da yake tara sahihinsa ba wannan sharaɗin, ba wannan ne tarifin sahihi ba a wajensa. Ban san ko an fahimta ba. A wannan ya yi tasiri ƙwarai da gaske wajen fahimtar al'umma da addini in general, kuma ya shiga cikin abubuwa da yawa. Yanzu ka ɗauki kalmar man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, yufaqihu fid din. Duk yawancin littafan fiqhu, wannan fiqhun alola da sallah din, idan aka zo a farkon su sai a rubuta man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, ana nufin sanin ilimin fiqhu. Alhali ainihin ma'anan yufaqihu fid din ba wannan ba ne. Wannan misalan in za mu zauna mu bayar da su, za mu kwana muna bayarwa, kuma hakika ne. Ainihin ma'anan yufaqihu fid dini a sanya shi ya fahimci ainihin manufan Allah cikin umurni da ibada, kuma ya aikata yadda Allah ya umurni da shi. Ina fatan mun fahimta, ya fahimci ainihin manufan Allah. Yanzu aka ce kawai ainihin manufan Allah cikin ka yi alola kawai wanke wannan gaɓoɓin ne, kada lum'a ya zo ya samu a cikin gabanka, ka wanke gaɓoɓi ka je ka kalli alƙibla, ko zuciyanka na wata duniya? Shine manufa? Ai kaga ba shine manufa ba. Yanzu misali daga cikin manufofin sallah ba akwai haɗa al'umma, haɗa kansu su zama al'umma ɗaya, su riƙa aiki tare, su zama sun koyi biyayya ga na gaba, shugaba, wan shugabansu sai ya yi sannan za su yi, in bai yi ba ba za su yi ba, makamantan wannan. Duk wannan ba a cikin fiqhu salat, amma wani babi ake karanta shi? Ya taƙaitu ƙwarai, ko akwai babin da ake karantawa ya taƙaita ƙwarai. Abin da ake mai da hankali akai kawai zahirin wannan ibadun na zahiri. To kaga fiqhu ya ɗauki wata ma'ana daga baya daban da ainihin ma'anan da hadisi ya nufa lokacin da aka faɗi yufaqihu fid din. To wannan kawai misali ɗaya biyu ne, za ka iya sa misali nan cikin komai. Daga ciki wannan kalman sunna ɗin. Fa sunnatu fiha, abin da aka sani a nan shine sunna. Yana cikin iskalin da wasu suke samu, sai su ce in aka ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, sai su ɗauka sunna a nan kaman al-khulafa'ur rashidun sun zama su ma wasu shari'ai ne, suna da wata shari'a, za su iya shar'anta abu, su zo da abu ai koyi da su. Alhali abin da ake nufi tsarin rayuwa, tsarin rayuwa, tsarin rayuwan da suka ginu a kai, to ku bi wannan tsarin rayuwar nasu gaba ɗaya. In an ce rayuwa, ana nufin rayuwa da addini da rayuwa gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. So ba ana nufin wani abu ne za su zo da shi su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, sauran sahabbai. To tunda an ce al-khulafa'ur rashidun kuma ijma'i waɗannan ne al-khulafa'ur rashidun, to ijtihadin su bai da bambanci da ijtihadin Abdullahi ibn Mas'ud, ba da bambanci da ijtihadin sauran manyan sahabbai, ba da bambanci da ijtihadin Zaid ibn Thabit, duk da Zaid ibn Thabit dan makarantar Sayyidina Umar ne. Ina fatan muna fahimta, kawai bambanci wanne ne yafi ƙarfin hujja. Amma in Sayyidina Umar ya ijtihadi, Abdullahi ibn Mas'ud ya ijtihadi, duka sunan su qaulus sahabi. Ba za ka ce ai manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina, saboda haka ijtihadin Sayyidina Umar ya sami fifiko saboda wannan ba, sai dai saboda ƙarfin bayyanan hujjoji. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya taimake mu. Wannan maganar dai tana nan, in za a faɗaɗa ta tana da faɗi, kuma za ta taimake mu wajen fahimtar addini ta faɗi, kuma ta hana wasu saɓani da yawa da suke faruwa a cikin al'umma akan mustalahat. Qala Malikun wa kadhalika law anna rajulan ibta'a jariyatan wa hiya hamilun Falwalidatu wa ma fi batniha liman ibta'aha ishtarata dhalika al-mubta'u aw lam yashtarithu. Imam Malik ya ce haka kuma da mutum zai sai baiwa alhali tana da ciki, ya ce to wannan baiwan da abin da ke cikinta duka na wanda ya siya ne, sawa'un mai sayan ya sharɗanta haka ko bai sharɗanta ba, sawa'un ya ce zan ina son in saya ne amma da ita da abin da ke cikin cikinta duka nawa ne, ko kuwa bai sharɗanta ba, kawai ya zo ya ganta da cikinta ya siya, ba za a ce a to amma abin da za ta haifa ba naka ba ne, wannan ba zai yiwu ba, ya zama kamar hablul habla kenan. Qala Malikun wala yahillu lil ba'i an yastasniya ma fi batniha لأن ذلك غرر يضع من ثمنها ولا يدري أيصل ذلك إليه أم لا, وإنما ذلك بمنزلة ما لو باع جنينا في بطن أمه, وذلك لا يحل له لأنه غرر. Ga hablul habla ɗin ko duk da dai shi yana nufin ɗan ɗa ne, amma duk dai magana ɗaya ce, abin da dai ke koyi ne saboda gararin da yake ciki. Imam Malik ya ce bai halatta ba ga mai siyarwa ya togace abin da ke cikin ciki, ya ce na siyar maka da wannan sanuwar amma tunda tana da ciki ɗan cikinta in ta haifa na wani, bai halatta ba. Kamar yadda ba zai ce na siyar da wannan baiwar amma ɗan da za ta haifa in namiji ne nawa ne, ko kuwa ɗan da za ta haifa nawa ne, ko in ‘yan biyu ne naka ɗaya nawa ɗaya misali, duk bai halatta ba. Ya ce li'anna zalika gararun, domin wannan abin da aka yi cinikin shi, shi ɗan cikin da ya shiga cikin ciniki, ban san ko an fahimta ba, ya zama an yi istisna'in shi ko an bashi wata kima mudafa ko khasa, to ai shi boyayyen abu ne, gharar ne, abu ne da ba a san zai yoyu akwai shi ko babu shi ba. Shi kuma ka san duka duka wato abin da aka haramta a kasuwa, za ka iya cewa fiye da 90% dalilin haramcin su gharar ne. Wani nau'i ne na jahala wacce za ta iya cutarwa. To kuma addini yana son rashin cutarwa, la darara wala dirara, sai ka ga dalilin wannan sai ciniki ya zama ɓatacce. Ya ba'u min thamaniha, wato zai iya sauke wani abu daga cikin kiman ita wannan baiwa, saboda tunda gata tana da ciki darajanta naira miliyan 1, amma tunda ɗan cikin nawa ne to za siyar maka 800,000. To ya aka yi aka san kiman ɗan cikin 200,000? Kaga wada min thamaniha da abu kawai na kacici kacici. To saboda haka shari'a bata yadda da shi ba. Wala yadri ayasilu zalika ilayhi amla, ya ce bai san kuma shin wannan abin zai iso masa ko ba zai iso ba. Na je wata rana wani suna saɓani saboda rashin fikihu din, kaga maganar fikihu da muka yi. Yanzu da yawa daga masu sai da kifi, irin gasasshen kifi a wuraren sai da kifi, a pound ɗinsa za ka saya, sai ka nuna ga wanda kake so, ko sai a ɗauko maka, sai a gasa maka. Yawanci suna cikin ruwansu ne tunda suna raye ne. Sai na wasu suna saɓani, wai wannan shari'a ba ta yarda da bai usamaki fil ma'i ba saboda garar ne. To kaga wannan rashin fikihu ne ko? In ba rashin fikihu ba, ai asamaku fil ma'in da ake nufi kifi a cikin teku ne, ko a cikin rafi ko wani abu wanda da wahala a iya kamo shi, ce wancan kifin zan kawo maka in sayar maka yana cikin teku, kaga wannan garar ne. Amma in zamani ya ci gaba ko cikin tekun ne an yi iyaka ta yanda ba zai iya gudu ba wannan kifin, akwai hanyar da za a iya wannan exact kifin a kamo maka shi a baka shi, ai kaga maganan garar kuma ya tashi ko? Yawwa to. Wa inna ma zalika bi manzilati ma law ba'a janinan fi batni ummihi. Yace to ba wani bambanci, tunda idan misali an ce mace mai ciki an siyar miliyan 1, amma idan banda ɗan da za ta haifa, don haka an koma an siyar maka 750,000 saboda banda ɗan. To me bambanci a ce an sai ɗan cikin 250,000, ita mata an barta? Ko in dai haka zai yi, ai za a iya cewa to ɗan cikin an saye shi 250,000. Ya kuma wannan ai bai halatta ba, gharar ne ko? Wa dhalika la yahillu lahu li'annahu gharar. Qala Malik fi mukatabin aw mudabbarin ibta'a ahaduhuma jariyatan fawati'aha فحملت منه وولدت. قال Waladu kulli wahidin minhuma min jariyatihi bi manzilatihi ya'tiquna bi itqihi wa yariquna bi riqihi. Anan Imam Malik akan mazhabansa da dai muka sani na cewa bawa zai iya mallaka, ko? Sai ya ce to, Imam Malik yake cewa to mukatab, mun san dai wane ne mukatab, ko mudabbar wanda muke karatu a kansa yanzu. To ɗayansu yana bawan shi, yana matsayin mukatab ko mudabbar, sai ya je ya sai baiwa shi kanshi, shi bawan ya sai baiwa, sai ya zo mata a matsayinta na jariyarsa, ko sadakarsa kenan ko? Fahamalat minhu wa waladat, sai ta yi ciki daga shi kuma ta haihu. Imam Malik ya ce waladu kulli wahidin minhuma min jariyatihi bi manzilatihi. Dan kowanne daga cikin su daga baiwarsa, shi bawa ne, uwar baiwa ce, ɗansa daga wannan baiwar da shi ya je ya siya ya take ta, ta haihu, to yana matsayinsa ne wannan ɗan. Ya tiƙuna bi itqihi wa yariquna bi riqihi. Idan ya ‘yantu mukatab ya kawo kuɗin da aka yi ciniki da shi ya bayar, to ɗan nasa ma ya zama ‘yantacce tare da shi. Mudabbar idan mai gidansa ya rasu ya ‘yantu, ɗan ya ‘yantu. A lokacin da yake cikin bauta, ɗan yana cikin bauta. Ina fatan mun fahimta. Kaga a nan ɗa zai zama yana bin baban shi kenan a cikin ɗiyantuwa da bautuwa. Kala Malikun, fa idza utika huwa fa inna ma ummu waladihi malun min malihi yusallamu ilaihi idza utika. Amma ita matar tana da bambanci hukuncinta. Ita tana nan a matsayinta na dukiyansa. Ko ita jariya ɗin tana nan a matsayinta na dukiyansa. Idan ya sai baiwa, shi mukatab ne, bawa ne, an yi mukataba da shi, zai kawo kuɗi bayan lokaci kaza ya fanshi kansa. Sai ya sai baiwa kuma ya take ta, ta haifi ɗa. To idan ya ‘yantu, ɗansa ya ‘yantu, amma ita matar ba za a ce ita ma ta ‘yantu ba, ita dukiyansa ce. Saboda haka in ya ‘yantu za a bashi, kamar za a bashi rigan shi da motarsa in yana da mota, da gidansa in yana da shi, ya tafi da shi, mai gidansa ba zai riƙe mutum da ya riga ya biya abin da aka yi mukataba da shi. To haka za a bashi wannan matar jariyar da ya fansa, ita ma ya tafi da ita. Za mu riƙa jin karatu wanda ya shafi bauta baƙo sosai, to amma kamar yadda muka sani, a bautar da ɗa, bautar da mutum, ba addinin musulunci ya zo da shi. Addini a asali kullukum da adama wa adama min turab. Matasta'battumun nasa wa qad waladatu ummahatuhum ahrara, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa. Ko a asali ai kullukum da adam, wa da ƙani ne. Ɗan adam ne ya kama ɗan adam da ƙarfi ya mai da shi bawa, ya mallake shi ta wani dalili ko ta wani. Kuma wannan bautan har abada ɗan adam ba zai daina shi ba, har yanzu ana yi, illa kawai ya canza riga ne, ya canza riga ne, ya canza tsari ne. Balma wanda ake yi yanzu daga cikin mafi muni. To in ka lura addinin musulunci, mun ta faɗan wannan tunda muka fara ba littafin itq da sauransu da ni, babu fiqhul istirqaq, sai dai fiqhun mu'amalar raqiq, ya zaka mu'amalance shi a matsayin shi na bawa. Sannan babu kullum addini yana shigar da lada ne cikin fitar da wannan bawan daga bauta. Abu ya za a yi a fitar da bawa daga bauta, za a ƙara kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Daga yanda aka yi bi kafara duka a sanya ‘yanta bawa daga cikin kafara. Duk dai ya za a yi a raba bawa daga bauta shine ya dace da karantarwan addinin musulunci, amma ba a tilasta mutane kuma a rabuwa da bayinsu ba. Ko da yake wannan mun yi ta magana cewa ya danganta da wato ta wace mahanga ake kallon wannan abin. Turawa da suke ta hayaniyan yanci da me da sauransu, yanzu ga shugaban ƙasar America na yana ta tona musu asiri, ko? Yana ta tona musu asiri, yana ta fito da abin da suke ɓoyewa, yana fitowa da shi fili.
Kawai ka je rana ɗaya ka faɗa ƙasan mutane, ka kama shugaban ƙasansu, ka ce dukiyan ƙasan ya zama dukiyanka. Ko ƙasar ta zama kai zaka juya ta, dukiyanta ta zama taka, kai zaka sai kayan da take fitarwa, kuma kai zaka yi kuɗi akan nawa za a saya, kuma kai zaka siya, kuma kai zaka faɗi abin da za a yi da kuɗin da aka siya. Me bambanci da ka ƙwace? Ba wani bambanci. Ko ba haka ba? To abin da yake faruwa kenan yanzu. Amma duk duniya ta tsira ido, masu iya magana ma illa hamsan, saboda munafunci. To wannan kuma shine abin da yake faruwa a duk duniya a wannan babin na istirqaq. Da haka ba wani dalilin da musulmi zai riƙa jin kunya ko ya riƙa ɓoye ido. Wato jahilci ne. Jahilci ne yakan sa al'ummar musulmi da yawa ba su san ina aka fito ba, ba su san asalin abubuwa ba, sai a riƙa tuhuman su da abubuwan da ainihin mai tuhuman shine abin tuhuma da wannan abin. Sai a riƙa tuhuman su da wasu abubuwa, kuma yana zama sai su zo su ta kare kansu, suna ƙoƙarin kare abin, alhali abin ba aikin su ba ne. Ba aikin su ba ne. Ba dalilin da musulmi zai zo yana kare bauta, ba dalili, dan mene? Ai ba musulunci ya zo da bauta, musulunci ya zo da ‘yantar da bawa ne ta hanyar da ta dace. In kuma ba za a ‘yantar ba, a yi mu'amala da shi kyakkyawar mu'amala. Ko? Ga hadisi na mun sani, mun karanta shi a baya, na ikhwanukum khawalukum, ko? Faman kana akhuhu tahta yadihi, zuwa ƙarshen hadisin. Fal yut'imhu mimma yat'am wal yulbishu mimma yalbas. Da sauran irin waɗannan wanda yake nuna mana girman karamcin addinin musulunci cikin mu'amala har da bawa a lokacin da yake bauta. Kuma in ban da abi'an musulunci ba a sami bi'ar da yanzu mu misali zaka iya cewa Turawa sun kama yaranmu, mutanenmu, sun kai su malamai, a cikin su har da mahaddatan Alkur'ani cikin waɗanda aka kama, amma aka azab mahaddatan Alkur'ani, manyan malamai, amma aka ɗauke su aka kai su gonar rake, gonan kaza, aka yi ta azabtar da su zai koma ƴan kwadugo. Ɗaiɗaiku daga cikinsu tarihi ya iya tsinta, aka gano ashe manyan mutane ne daga nan Afirka. Shi yasa za ka samu har yanzu in ka je ƙasƙantattu, ƙasƙantattu a Turai su ne waɗanda aka zo aka kama su da ƙarfi a matsayin bayi ɗin nan. Har yanzu bayan shekara 100 kaza da barin bauta ɗin. Har yanzu ƙasƙanta su ne talakawa, in ka je unguwanninsu suna cikin ƙasƙanci. In aka ce masu harkan shaye-shaye da wasa da menene, cikin 180 duk su ne da makamancin wannan. Sai ka dawo tarihin musulunci. Ba a daular musulunci ba ta taɓa buɗe wani gari an yi istirƙaƙin mutane a shekara 100 waɗannan mutanen ba su kafaɗa da kafaɗa da mafi ɗaukakan Larabawa ba. Ban san ko an fahimta ba. Ba a taɓa ba, ko shekara 50 ba a taɓa yi ba. Face sai kaga waɗannan mustarakun ɗin, waɗannan wanda aka zo aka yi gazu ɗinsu, aka yaƙe su ɗin, aka yi ribace su ɗin, sai kaga ƴaƴansu sun zo sun zama mafi ɗaukaka cikin al'umma. Ba wai ci bayan ƙwaƙwalwar musulmai da Larabawa ne ya haifar da haka ba, a'a, buɗe dama ne da cikakkiyar ‘yanci ga kowa da kowa. Kai ma daidai kake da kowa, zo musulmi ɗan uwan musulmi ne, ka je ka nemi ilimi kamar yadda yake nema, in ka cancanta a baka mukami yadda aka bashi. Wannan ne yasa cikin ƙasa da shekara 50, mun san dai Baramika ko, da suka zo cikin ƙanƙanin lokaci suka zo suka zama su ne manyan wuzara a cikin daular Banu Abbas da sauransu. Ba dan komai ba sai dan addinin musulunci ya ba da dama ga duk wanda ya cancanta a bashi abin da ya cancanta. Saboda haka in har Bature ma yayi wannan, yanzu ya kwaikwayi abin da musulunci yayi ne, ga yanan a bayyana a cikin tarihi. Shi yasa kowane fanni daga fannonin musulunci, kowanne, kar ka cire ko ɗaya, mafi ƙarfin masana a cikin wannan fannin mawali ne. Duk wanda ake nunawa a ciki, to mawali ne, bayi ne ko ‘ya'yan bayi. Ba don komai ba sai don yadda addinin musulunci ya buɗe dama ga kowa da kowa ya amfana daga wato samaha ta addinin musulunci. Allah ya taimake mu. Wannan kuma yana nan tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara koyar da mu, ko Sayyidina Zaid ibn Haritha da ɗansa Usama ibn Zaid, da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance su. Ya kai ma har Sayyidina Umar yana kaddamar da ɗan Zaidu akan ɗan Umar, ɗan Zaidu akan ɗan Umar.
Dalilin shi baban Usama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son baban Usama akan baban Ibn Umar. A manzan Allah ya fi son Usama akan Ibn Umar. Saboda haka soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ma'auni ta kaddamarwa a wajen Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa arda. Allah ya taimake mu. Za mu bar jami'u ma ja'a fi tadbir insha Allah zuwa karatu na gaba idan Allah ya raya mu. Idan akwai tambayoyi sai mu bar lokacin da tambayoyi saboda an daɗe ba a yi karatu ba. Na'am, akramakallah.
Karatun da muka yanzu.
Na'am.
Shi mai jariya yana da dama zai sayar da, amma in ko da ya maida ta sadaka ita ba dama a sayar da ita ba, ko da ba ta yi ciki ba ko?
Ni ba ban ji ba. Mai jari yana da dama zai sayar?
In ya maida ta sadaka ko ba ta da ciki ai ba zai sayar da ita ba ko?
Kwarai da gaske.
In dai ya sa da sadaka.
Kwarai da gaske. Al'aidu fi sadaqatihi kal aidi fi qai'ihi.
Na masha Allah.
Eh.
Can kuma da
Malamai ma suka ce duk da wannan dai magana ce mai tsawo. A ko da duk da wasu sun yi saɓani akan wannan. Ko da zai dawo ya saya ne abin da ya riga ya sa a sadaka ɗin, to bai halatta ba gare shi, ko saya zai yi, amma da maganganu ƙarƙashin wannan. O jariya ba jari ba, to mai jariya bai wato ina ce.
Na mai baiwa.
Eh.
A cikin baiwa ko wanda aka maida su sadaka.
Sadaka, sai ka ce sadaka.
Sadaka.
Sadaka, to na gane.
Ko ba su aihu ba dai an maida su sadaka ai ba dama a sai da su.
Ba daman saidawa.
Yawwa.
Eh, alamar takarra alaihi alqaul. Na'am.
Na'am. To can da aka zo aka samu wace za a zar ko da daga aifa, daga zinani ta aifa. Ita da in ta aifa ko da zinani ta aifa dai kuɗin dai bayin ne kuɗin.
Bayi ne, bayi ne, sun zama bayi cikin bayi.
Ba a magana.
Eh, dan da baiwa ta haifa daga zina bawa ne.
Na shi kenan, shi kenan, ba illa.
Ba a illa ne mana, amma dai bawa ne.
Assalamu alaikum Maulana.
Na'am, alaikum salam.
Akwai bawan Allah da ya nemi a tambaya musu ku game da wani kaman accident suka samu, sai aka samu tsautsayin kashewa adadin mutane sun kai huɗu a accident ɗin. To sai aka ba su fatawa cewa idan dai mutanen da aka kashe bisa kuskure sun wuce uku, to kafarar mutum ɗaya za a yi. To shine ya ce yana so ya ji ƙarin bayani daga gare ku.
Na'am. To, ni dai ban san haka ba. Abin da na sani dai kafara kowanne za a yi masa, amma dai malamai sun sauƙaƙa ne. Kaman akwai fatawan mazhaban Shafi'iyya na cewa za a iya ciyarwa. To sai suka ga cewa idan ya kafara ɗaya, to sauran zai iya ciyarwa, sai ya sauka zuwa ga wannan mazhaban na khilaf ɗin. Shine mazhaban malaman Shafi'iyya ɗin. In yayi azumi misali na mutum ɗaya, sauran kuma sai ya zama ciyarwa zai yi, ya ɗauki abin da yake mai sauƙi ɗin. Wallahu a'lam. To amma ka san shi maganan ma kan shi kisan da wannan kuskuren da mota da sauransu, akwai maganganu da yawa a ciki. Eh, wasu na ganin shi shi ma jubar. Eh. Na.
Assalamu alaikum. Tambayoyi na guda biyu ne. Na farko, wasu hanyoyi ne suka halatta misali a mallaki bawa? Abin da yasa ne tambaya?
Na gane.
Yau, okay.
Amma ka faɗa abin da ya sa ka tambaya, amma na fahimta.
Saboda na ga a zamanin yanzu zalunci yayi yawa, kada haka kawai mutum yana zaune yana ɗa, a bi hanyar da ba daidai ba a maida shi ɗa, eh, a maida shi bawa.
Eh, ana ta yi ma.
Okay, to na farko kenan. Na biyu kuma akan tambayan kafaran da yayi, subhanallah, subhanallah.
Na'am, ina ji.
Idan misali mutum yana da chronic ulcer, yana iya yin azumi, amma idan ya ɗan jima yana yi sai ulcer ya tashi, ya zai yi managing kafaran nashi?
Ba zai azumi ba. Allah ya ɗauke mai, shi ma sai ya sauka zuwa ga idan ba bawan da zai yanta. Amma ni irin wannan ina matsawa akan cewa su yanta bayin, saboda akan je a samo su. Kaga akalla ko da ma an ce bawan, ko da ta hanyar ƙaryan aka mallake shi, in ka karɓe shi ka yanta shi, kai ka taimaka. Ko ba haka, yanzu dai ya tashi a bawan akalla a yau, ko da gobe za a ƙara kama shi a mai da shi bawa, yanzu dai ya yantu. Ko so ko wanda aka mallake su ba ta hanyar daidai din ba aka samu aka yanta su, an kyauta. Tunda kuma ana samun sun a wasu nahiyoyi na duniya har yanzu. A Wannan kenan, Allahu alam. Amma kuma wasu na ganin cewa shi kenan ya sauka kan shi, wasu kuma suna ganin zai iya ciyarwa din a bi mazhaban Shafi'iyya din. Wallahu alam. A hanyar da ake mallakan bawa a shar'ance, za a iya cewa ko hanyar ribata, wanda yake yanzu babu shi, na yaƙi kenan, ko hanyar gado, ko hanyar saya, ko hanyar kyauta da sauransu dai, kuma wanda dai wato dai abin da za a ba mutum. To a gaskiya ba wanda ya isa ya ce babu bayi ƙaulan wahida, sai dai in ya tafi akan mazhaban cewa bawa abu ne daga cikin wato ‘yancin shugaba ya iya wato dakatarwa ko umarni da ci gaba da shi. To wasu har yanzu suna da'awan suna da bayinsu, kuma ana samu a wajensu. Kamar yadda na ce, abin da ya fi dacewa a saya a ‘yantar ɗin daga hannunsu, aƙalla dai kaga tunda su suna rayuwarsu. Duk yadda kake ganin Bature ya zo ya sa dokokin shi ya kaza kaza, a birane ne fa. Akwai dazuzzukan da ba su ma san me ake ciki ba a duniya, suna can suna rayuwarsu irin na da, ko suna can suna rayuwarsu irin na da. Akwai mutanen da, akwai al'ummun da suna nan har yanzu suna cikin sahara, wasu suna tsakiyar duwatsu, wasu suna kaza, suna nan suna rayuwansu yadda suka gado, ba abin da ya canza. Ko da dalilai masu ƙarfi sun zo a zahiri sun nemi su canza masa wani abu, a fili za su nuna kamar sun canza, amma a hakika suna nan a asalinsu da suka sani. Saboda haka waɗannan in mutum bai san su ba ko bai san irin waɗannan wuraren ba, bai kamata ya kalli yanayin rayuwar Abuja da Kano ya hukunci da shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan kula a nan al'amru indana. So a karatun baya daɗe aka gaya mana cewa ahlul Madina Imam Malik ke nufi.
Da ya danganta.
To a nan kuma an ce ulama'ul ansar, shine nake.
Ulama'ul amsar, fuqaha'ul amsar. In ya ce al'amru indana, wani lokaci yana nufin ijma'i. Wato wajen duk malaman musulunci. Wani lokacin ya ce al'amru indana yana nufin wajen fuqaha'ul amsar, wajen malaman birane, waɗannan manyan fuqaha ɗin irin Abu Hanifa, irin Imamu Shafi'i, irin waɗannan ɗin. Wani lokaci idan ya ce al'amru indana yana nufin mai Madina, wannan ya fi yawa. Amalu alil Madinati. Wani lokaci in ya ce al'amru indana ma yana nufin wasu daga cikin malamai kawai, ba wai dole duka mutanen Madina.
Na'am. Mun gode.
Akram.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Wa alaikum salam.
Maganar da ka yi ɗazu ta maganan sayan kifi cikin ruwa.
Na.
Kaman ƙauye akwai irin fadammu ko kuma akwai tafki haka na kusa ga gari, yakan tara kifi. Masunta sukan zo su saya, su sayi ruwan, sai su kama kifin da a ciki. To yanzu wasu kuma suna cewa a'a, sai dai shi kamar mai ɗan garin in kamar mallakin, saboda akwai wani tafki ne na mallakin gari ne gaba ɗaya. Mai garin adda abin gaɗi ne. Sai ce to a kama kifin a raba uku, sai a bashi kashi ɗaya, masu kama kifi su kashi guda.
Yaushe aka yi cinikin? Kafin a kama ne za a yi ciniki ko sai bayan an kama?
A'a, ai ba ciniki ba ne, kawai ne za a kama kifin. In aka kama kifin, sai a kasa uku, su masunta su kwaɗo kashi biyu, shi kuma mai gari sai a bashi kashi guda. Ko kuma su masunta su sai tafki ɗin, su sai hadama ɗin, sai su kama kifin.
Duka tsari biyun nan ya halatta.
Duka ya halitta.
Duka ya halatta.
To kamar su ‘yan bankwai masu kamar masunci zai je wurin kama kifi, bai da kayan kama kifi, sai ya zo kamar ɗan bankwai ya ce, "Wane ka bani kaza, haɗin nisu wuri kaza."
Ban ji ba, ban gane tambayan ba.
Ɗan bankwai mai sana'a kifi, mai zuwa ga masunta ya sawo.
To.
Su ne ‘yan bankwai masu zuwa ga masunta su sawo.
Na gane.
To su masunta suna karɓar kuɗi ga masu sayan kifin.
A, bai halatta ba.
Kafin su kamo.
A, bai halatta ba.
Su sai kayan aiki. To ba su da kayan aiki, akramakallah.
Eh, to sai dai in a babin rance ne.
Eh, ai a babin rance ne.
A to in babin
To amma ai akramakallah kuma an ka zo sayan kifin kuma Ba a saye da kamata saboda sun ba da kuɗi.
A bai halatta ba. In dai wannan kuɗin da aka bayar zai tasiri a cikin ciniki lokacin da aka A to bai halatta ba.
Gaskiya zai yi ma, akramakallah. Gaskiyar magana.
Bai halatta ba.
To me ya kamata a yi?
Ya bashi rance in bai da kuɗin saye, ya ranci kuɗi ya sai kaya. In ya fito da shi ya kai kasuwa ya siyar, ya ba ya shi kuɗin da ya ranta.
To ai shi ma sai ya kai, akramakallah.
To in ya siyar a kasuwa ko ya baje a kasuwa, in shi ya fi saya da daraja, ba ya ce dole sai kai zan sayar ma ba. Ba ni rancen kuɗi ₦100,000. Kana ji na? Kana ji na?
Na ji a malam.
Ba ni rancen kuɗi ₦100,000, zan sai kayan su. Idan na sai kayan su na kamo kifi, ba dole kai kaɗai ne wanda zan yi ciniki da kai ba. Zan baje shi a kasuwa, in ka saya ya yi mun, to sai in sayar maka. Sai in cire kuɗinka, in biya ka, in karɓi kuɗina da sauransu, ba komai. In kuma wani ya siya ya fi min arha, to zan sayar masa in biya ka kuɗinka, amma ba mun yi ciniki da sharaɗi cewan cikin kifin da zan ɗauko dole zaka kai ne zaka saya, wannan bai halatta ba.
Allah ya sauke.
Na'am.
Is something similar fa haka. Za su saya musu kaman taki, ƙananan abubuwan noma, tools haka. Wani lokaci ma za su ba su har iri, amma sai ya zama da su ne za a sayarwa, kind of.
A haƙiƙa ba sayarwa ba ne wannan.
Okay.
A haƙiƙa kamar wani nau'i na partnership za su karɓa ne, ana kiran abin sayarwa ne, amma za su yi valuing ɗinsa ne sai su karɓa. Su cire kuɗaɗen abubuwan da suka bayar su ba manomi shi kuma ragowan, ƙila da nasu riba. Amma ba wai sharaɗi ne cewan za mu baka kayayyaki akan farashi kaza za ka yi noma in kai, amma dole mu kaɗai za ka sayar ma. Yau wato ai ina ganin wannan da ɗan bambanci gaskiya a ainihin nau'in act ɗin. Nau'in akadi ne wanda maslahan ɗan kasuwan ne ya fi yawa a ciki. Wato kamar ana bashi kaya ne, wannan mu mun ba da kaya, kai za ka yi amfani da ƙarfinka idan an kawo, to tun da farashin kasuwa ne, ba wai karyarwa muka yi ba. Nawa ne a kasuwa, to sai mu karɓa. Ai kaga wannan ma karamci aka yi mashi. Ko ba a ce a'a, tun da mu muka ba da kaya, in a kasuwa yau ₦10 ne, mu yanzu a ₦7 za ka siyar mana. Kuma dole sai mu kaɗai za ka siyar ma. Ko? To ina ganin wannan yana da ɗan bambanci.
Salamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Akramakallah, a ƙarin bayani da akan maganar da yayi. Kamar alal misali, idan ya zama na shi masuncin wanda zai shiga ya kama kifin, ya zama na kuma idan bai karɓi wannan kuɗin daga gurin shi mai sayan kifin ba, ba yadda za a yi a bashi ya iya zuwa ya shiga ya kamo kifin, kamar lalura shi dai in bai samu wannan kuɗin daga gurin wanda ya sayi kifin ba, lalura za ta iya sa shi ya karɓi wannan kuɗin saboda
Ba wata lalura a nan wajen, akramakallah. Ba wata lalura. Mu'amala ce ta kawai gyara za a yi a cikin sigan akadi fa.
Na'am.
Wannan kuɗi da ka bani rance ne, bai da alaƙa da na sami kifi ban sami kifi ba, ya kifin da na samu dole kai zan siyar wa kifi, ba mai sharaɗi ba wannan sharaɗin. Duk da shi sharaɗi irin wannan akwai wuraren da yake shigowa ko mu'amalan banki ma, a bai'ul amiri bishira yana da ɗan kama da wannan, amma ba shi ba ne. Ina fatan an fahimce ni.
Na'am.
To idan babu wannan sharaɗin wanda yake zai zama akwai cutarwa a ciki, kuma in ka ce zaka yi ma kifin kuɗi kafin ka kama shi, kaga akwai garari a ciki. Idan bayan an kama an kawo aka ce dole sai kai kaɗai za a siyar ma akan farashin da kake so, kaga akwai istiglali a ciki. Amma aka ce okay, to zan siyar maka saboda kyautatawanka da sauransu da kaza kaza kaza, to kaga shi kuma ya zama qardun jarra naf'an. Ko qardun jarra naf'an, na baka bashi kayi wani abu, amma idan ka samu to ni kaɗai ne ya halatta in amfana da wannan abin, ni za ka sayar ba za ka sayar wa kowa ba banda ni.
Na'am.
Ba ka ga wannan amfani ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu qardin jarra naf'an fa huwa haram. Na'am.
Akwai ragowar magana. Ina da.
To in suka sayar wani ba za su biya shi kuɗinsa ba?
Ya samu kihin ne, ya samu kihin ne ya ba da kuɗin nan.
Na?
Dan ya samu kihin ne ya ba da kuɗin nan.
To eh, duk da haka, ai to kaga shine haramcin. In dan ya sami kihin ya ba da kuɗin, rance ya bayar na kuɗi dan ya amfana. Shi kuma ba a ba da rance dan a amfana a shari'a. Ka gane? Ba shi ne ƙardun jarra naf'an ɗin da muke faɗi. Ba za ka ba da rance dan ka amfana da wani abu bayan biyan ka bashin ka ba. Ya zama riba. Wani hadisi ya ce fa huwa riban. Ka gane, malamai sun tsananta a cikin maganan amfana ɗin nan, har abubuwan da ba ka zato sun sa su a cikin amfani ne wanda kuma shari'a ba ta yadda da shi ba. Na.
Akramakallah, afuwan dai akan dai maganar, kamar mu yawanci mukan samu lokacin muna bidding da CBN, kamar waɗanda suke da kamfanuwan canji.
A kun daina
To sai ai an dan zakatar da kunna.
Ai ban sani ba.
Akramakallah.
Ba duniya ta bace.
Waɗanda suke da kamfanonuwan canji, sai a wayi gari ba su da naira ɗin da za su yi funding. Kuma a doka ana buƙatar kowa ya yi wannan funding ɗin, bayan kwana 2 sai ka je ka karɓo dalarka. So sukan zo wurinmu sai suka karɓi naira sai su saka, sai ga mutum ɗaya yana funding account 5, 10, 20 in yana da naira, amma shi ma yana nashi BDC, yana da nashi kamfanin. So amma wayannan tunda ba su da naira, bai kun ai asara, sai su zo su gurin mu sai mu karɓa su naira, sai kowa ya je su saka account ɗinsa. Idan an karɓo bayan kwana 2, an karɓo dalan an kawo kasuwa, suna da zaɓi ko su ba mu mu siya a farashin kasuwa, ko kuma su je su sayar su dawo mana da nairan mu da riban mu.
Ban fahimci abin da kyau ba, zan ka jira ne. Ban fahimta da kyau ba, amma iyakan abin da na fahimta bai halatta ba. Eh, iyakan abin da na fahimta bai halatta ba. Shi sarf, sharaɗin shi mafi girma shine muqabada. Yadan biyadi. Yadan biyadi. Na baka dala, ka bani naira nan take, sai dai jinkirin da ba a nufe shi ba. Na baka naira, ka bani, na baka dala, ka bani check. Zan je in sa a banki ya koma naira. Ko na baka naira, ka yi min transfer, kila zai ɗan ɗauki lokaci na process kafin ya shiga account ɗinka. Wannan duka jinkiri ne da ba a nufa ba, amma duk wani jinkiri a cikin sarf bai halatta ba. Sai dai abin da ya dace a nan wajen. In suka zo suka baku naira, sai ya zama bashi. Kamar dai wannan mu'amalar da muka faɗa, bashi ne wannan nairan da suka bayar. Idan kuka karɓo dala, to kuna da cikakken ‘yanci ko su saya, su ba ku naira nan take a farashin shi na lokacin ko yanda kuka yi ciniki, ko kuma su bar ku ku je ku sayar ku zo ku biya su nairansu. Amma kar ya zama da wata manfa'a cewa na za ki
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am.
Kuma in dai kana da lasin, Shi ne ke son ƙara bayani.
Na.
Misali a ce ta bayar akan ₦100, amma an san cewa kasuwa ₦105 za a siyar. Sai zai same ka sai ce, to ni ina da license amma ban da kuɗi. Sai ka ce, to mu yi partnership, ni zan ba da kuɗin wannan dalan wanda za a siyo akan ₦100 ɗin.
Na gane.
Ka karɓa, sai mu raba riba, ka ban ₦2, ka ɗauki ₦3, ko ka ɗauki ₦2, in ɗauki naira an saida.
Ya halatta.
Kuma lokacin akwai ɗan stability, ba yanzu ba ne da abin yake.
Ko ba stability, ai shi al-ghunmu bil ghurmi. Ko ba stability, in dai ka yarda da asara, in an rasa kai ma ka yi rashiya, in an kaza partnership ne. Ni ina da license, ina da kaza, kai kana da cash, za mu haɗu mu je mu yi bidding, mu karɓo, mu sayar a kasuwa, ba laifi, halal ne. Shi yasa da farko na ce ban fahimta ba. Kaga kan bai kar zauna yi fatawa akai. To. Su ba ɗansu? Shi mai sayan kifi, shi zai sai kaya ya ba musu ci.
Eh, ga kaya na aiki na sai akan kaza suke.
To a bai yi ba. Ai fa nan matsalar take. In dai da maimakon haka, in na saya kaya na gashi, zo kai mun su, in ka gama in biya ka ladan, kaga ya koma ajir. In biya ka ladan sun da kai mun. Wannan kuma biyan lada zai ɗauki kala kala. Za a iya cewa akan gwargwadon wahala, zai iya zama gwargwadon abin da aka samu. Ya ce in kai su duk drum guda na kifi zan baka kaza, ya halatta. In kai su na awa 5 zan biya ka kaza na lokacin da kai, ya halatta. Nan yanzu masunci ya zama ajiri. Amma in dai ga kayana na siyar maka, yi su, in kai su ni za ka siyar wa kifin da ka yo su, ba ka isa ka saida wa kowa ba sai ni. A'a. Ƙardun jarra naf'an. Na'am.
Bai'u salam akan na kifin.
To ana salam a cikin kifi?
A wai tambaya.
A ni wato ba sani ba, ya fara ji a wajen ka. Ai salam yana da sharuɗa. Ka gani? Yana da sharuɗa, saboda haka ba za a yi salam a kifi ba. Da kai ba da ga malam na a gefen ka da sai a tambaye shi ana yi a shanu.
Ya Maulana, na ce kamar yadda kai magana dama kana cikin karatu ka yi magana kake cewa kan issue na collateral ɗin nan, saboda yanzu gaskiya a cikin yanayin kasuwanci akwai shubuha da yawa. Ya kamata yanzu al'umma suna buƙatar wannan karatun gaskiya.
Insha Allah.
Saboda akwai abubuwa da an samu lokaci.
Biiznillah, biiznillah.
Sannan Maulana, wannan tambaya ta ce ta ƙarshe, kamar yanzu abubuwa suke ɗan tashi haka a cikin al'ummar musulmai. Menene hukunci ko kuma matsayin musulmin da yake da inkari akan kamar su Imamu Bukhari ko Imamu Muslim?
Menene matsayin musulmin da yake inkarin al-Imam al-Bukhari ko al-Imam Muslim? A'a, ka haɗa magana biyu. Eh, ka haɗa magana biyu. Inkarin hadisin su daban, inkarin su daban. A sai na raba. Sai na raba. Me ake nufi da inkari? Ba na son in raya wasu tsofaffin maganganu da biznannu ne wasu da yawa ba su san su ba. Amma malamai da yawa suna da inkari ga malamai da yawa.
Ina so eh.
Ba su yadda da su ba. Ba su yadda da su ba. Musamman wannan sananne ne a tsakanin akran, watan mutanen da suke sa'o'i tsaranni. Inkari da ba'an cikin addinin mutum ma. Kuma har sai al-Imam al-Bukhari ba su tsira daga wannan daga a'imma ba. Wasu sun masu irin wannan ba'an din. Ka fahimce ni? Wannan daban.
Assalamu alaikum.
Inkarin wani hadisi guda ɗaya a littafi, ka ce wannan hadisin gashi ya inganta, amma ni ban yadda ya inganta ba. Ban yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Zai iya zama akan ilimi, zai iya zama akan san rai. Idan akan ilimi ne, malamai da yawa sun yi. Duk da ingancin Sahihul Bukhari, al-Imam Daraqutni da wasunsu sun inkarin wasu daga cikin hadisansu. Wannan sanannen abu ne. A kan ilimi.
Cewan saboda ka'ida kaza da ka'ida kaza, saboda ilimi kaza, saboda hujja, har Nasiruddin Albani ya inkarin wasu hadisan Bukhari. Ka fahimci wannan? Akan ilimi, amma akan san rai kawai ban yadda ba, to wannan jahilci ne da hauka. Idan aka yi inkarin dukkan sunna, ko aka yi inkarin ma'lum min ad-dini bi darura, ko aka yi inkarin qat'iyyu thubut, to wannan zai kai zuwa ga ridda. Shi kan kanshi wannan ridda ne, saboda ba wai dan inkarin dan nau'in abin da aka yi inkari din. Ko da yake al-Imam Sarakhsi yana da wata magana a nan wajen, ya ce ba wani qat'iyyar da ake nufi inkarin ta zai kai zuwa ga kafirci sai inkarin hadisin da mutum ya ji da kunninsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake da kadai wannan qat'iyyar, mutum ya ji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ya ce bai yadda ba, to wannan shine kafiri. Amma in ya zama saboda ya yi inkarin silsila ne, to ba wani a cikin silsilatul ruwa da inkarin shi zai kai mutum zuwa ga kafirci. An fahimci wannan? To amma dai magana ce mai faɗi, amma dai kauli mafi ƙarfi da rinjaye shine inkarin kullu sunna ko inkarin qat'iyyu thubut min sunna, to wannan kafirci ne. Illa wa afwan, wasu sun ce kafirci ne inkarin qat'iyyu thubut, wasu kuma sun wawware, shine har aka kai ga maganar Sarakhsi din. Wasu ka ce dai haramun ne kawai, amma ba za a ce kafirci ba ne wanda ya inkarin shi. Ka fahimta? So akwai aqwal, ina ganin za su kai biyar zuwa bakwai akan inkarin qat'iyyu thubut din ma, hadisin da yake qat'iyyu thubut ne. Dan haka a mutum ya zo ya ce shi bai yadda da Bukhari da Muslim ba, ya danganta. Ko dai to Allah ya kyauta. A taƙaice dai wato wannan a bata ne, bata ne, amma ba abu ne da za a yi saurin ce masa kafiri ba sai tare da tafsili mai yawa. Amma rashin yadda da shi al-Imam al-Bukhari fi zatihi ko al-Imam Muslim fi zatihi, to wannan matsaloli ne wanda sun faru da yawa a cikin tarihi, sun faru da yawa a cikin tarihi. To nafila dai tana halatta daga an rana ta faɗi, daga rana ta faɗi nafila ta halatta. To za ka yi kafin kai magriba ko ba za ka yi ba? A wajen Imamu Malik, saboda yanayin garin Madina da yanayin lokaci da kasancewar magriba lokacin ta ɗaya kamar yadda zo a hadisin mala'ika Jibrilu, da kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa ganin yayi ba shi kansa, duk da sahabbai sun yi bai hana su ba, to sai Imam Malik ya ce ba za a yi ba, saboda ka shagala da farali maimakon shagala da nafila a daidai wannan lokacin wanda take lokacin ta ba muwassa ba ne a ganin Imam Malik. To amma ganin sauran a'imma suna ganin za a yi saboda abin da ya hana din ya riga ya gushi, shine faɗawar rana. So matuƙar rana ta faɗa, lokacin sallah ya halatta, daga cikin sallan kuma hadda nafila. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.